A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kotu ta yi watsi da neman da wani lauya ya yi na a bashi belin wasu zaune gari banza bayan da 'yan sanda ke tuhumar su da yunkurin kashe ciyaman a can unguwar Mil 9 a nan Kano. Yayin da wata kotu a nan Kano ta yi umarni ga kwamandan rundunar soji na Bukavu da ya miƙa wani soja gabanta bayan tuhumar da ake masa ta ƙarfafa yadda ya yi wa wani ɗan karota mahangurɓa, da ƙarshe dai ɗan karotar ya ce gagarin kuna. Wannan cin zali har ina. Yayin da hukumomin tsaro ke ci gaba da yaƙi da murƙushe masu sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, wani dila ya shiga hannu sanda ya ɗebo ƙwayar samfurin 'yan mazazar a kan hanyarsa ta kai wa abokan ango domin a gwangwaje. Za ku ji yadda kiɗan gangi ya bar baya da ƙura da ya zuwa yanzu ake fargaban mutum biyu sun kwanta dama. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun wani tsakure wanda tun wayewar garin Talatan nan wasu fayafayen bidiyo ke ta karafkiya a shafukan sada zumunta, inda aka gano ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, Honorable Alasan Ado Doguwa, a wani sharafi na ziyara can a birnin London a cikin wani yanayi na nishaɗi, shi da abokin aikinsa ɗan majalisar tarayya na Tsanyawa, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, a wani lamari da ake ganin lida da abokin tafiyar tasa na ci gaba da baza capacity. Sai dai a iya cewa wannan ziyara tamkar na ɗabbaka halayyar nan ta selfie galibi da aka fi ganin ta tsakanin samari da 'yan mata a lokacin da ake tsaka da nishaɗi. To sai dai a wannan karan a iya cewa honorable leader shi da abokin aikin nasa su ma ba sun ara hannu, domin kuwa a ziyarar ta jawo cece kuce, sai dai galibi abin ya tafi tamkar zolaya ko kuma wani salo na zambo. Musamman ma da yadda fayafayen bidiyon ke ci gaba da tafiya na salon kare mutunci ko kuma dai gwari-gwari mai sauraro akan ce baza capacity. Musa Abdullahi Sufi da ke zaman ɗaya daga cikin masu taimakawa Honorable Alasan Ado Doguwa a wani sako da ya wallafa a shafin sa na Facebook ya bayyana cewa leader Honorable Doguwa na baza capacity a Turai, yana da manufarsa akan haka. Yayin da Hamza Zakar Gwarzo ya ce da leader da injiniya ne suka yi tafiyan nan, idan wannan ya ɗauki wannan sai wancan ya ɗauki wannan. Isa Suleiman Ibrahim ya bayyana cewar ya je otal mai tsadar kusan naira miliyan 8 a kwana guda, alhalin al'umma na fama da tsadar rayuwa a gida. A wani salo na martani, shugabanni su mai da hankali kan talakawa ba hutawa a ƙasashen waje ba, domin kuwa ƙuri'ar jama'a ce ta kai su Abuja, ba wai ƙuri'ar kansu da kansu ba. Duk da yake dai wani a cikin masu wallafa martanin ya bayyana cewa fiye da shekaru 20 babu ci gaba mai ma'ana, amma abin da ya kamata ɓoye shi ake nuna wa duniya. Allah shiri shugabanninmu. Comrade Khalifa Salisu Bashir ya rubuta cewa yadda yake tafiya a hankali cikin nutsuwa, wanda bai san shi ba ko ma gane shi ba zai yi ba. Ya zuwa yanzu dai wannan martani da ire-iren su na ci gaba da yawo, yadda da yawa daga al'ummar jihar Kano, musamman ma dai waɗanda suka fito daga yankin Tudun Wadar da Doguwa har ma dai da wajenta, martanin nasu ke da ra'ayin cewa ko kaɗan ba su ga laifin lida da abokin tafiyar tasa ba, domin kuwa ai dama rai dangin gora ne sai da nishaɗi. Idan an yi wata da watanni ana buga turanci da toshe ido da gilashi, ya kamata a ɗan samu kwanaki 2 a je a huta. Duk da yake dai wasu na ganin cewa a dawo a saurari jama'a, a saurari kokensu da abin da yake damun su ya bi komai mahimmanci, ba tafiya ƙasashen ƙetare ana kashe kuɗaɗen da idan an dawo an waiwayi jama'a za su share musu matsalolinsu na rayuwa da waɗannan kuɗaɗe ba. Duk da yake dai wannan faɗin faɗa da ke ci gaba da ƙaruwa a kafafen sada zumuntan, lida da abokin tafiyar tasa ɗan majalisar Tsanyawa da Gari ko kanzil cikinsu babu wanda ya ci. To a daidai lokacin da al'ummar Kano 'yan social media ke ci gaba da gwagwama numfashi yadda lida Alasan Ado Doguwa ke ci gaba da baza capacity da selfie a wani salo na muma ba za a bar mu a baya ba. Bari kuma mu leƙa kotun magistrate mai lamba 2 da ke Noman Land, wanda a yau kotun ta bayyana matsayarta inda ta yi watsi da neman bel matashin nan Jibrin Ahmad ɗan shekaru 22 a duniya da kuma Awwalin Nuhu sai kuma Abdulkadir Baban Iya, waɗanda 'yan sanda suka gurfanar a kotun da ake tuhumar su da laifin haɗa kai da kuma yunƙurin kisan kai.
Kotun dai a zaman da ya gabata ta saka yau ɗin domin dai faɗar ra'ayinta a dangane da neman belin waɗanda ake tuhuma da lauyansu ya yi na waɗancan tuhume-tuhume da ake musu. Barista Biliya Muhammad ya nemi kotun dai da ta ba da belin waɗanda ake tuhuma da laifin, al'amarin da lauyan gwamnati Barista Jamila Muhammad ya yi suka a kai, tare da bayyana cewa kotun ai ba ta ma da hurumin sauraron wannan shari'a domin kuwa laifi ne mai girman gaske. Daga bisani dai kotun ta bayyana cewa ranar 8 ga watan gobe za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare. Daga bisani Usman Abdullahi da halin yanzu ke ci gaba da jinya a gadon asibiti, wanda mai sauraro idan baka manta ba kaji yadda ya bayyana yadda waɗancan matasa abin da ya kukan sun yunkurin hallaka shi sun sare mai rabin hanci tare kuma da datse masa wasu daga yatsun hannunsa. Ya bayyana cewa babban fatan da yake wa kotu ta yi masa adalci.
Sunana Usman Abdullahi Kada Multara. Ni dai ina neman adalci a gurin wannan kotu mai albarka. Ni na san abin da nake ji. A taimake ni don girman Allah. Wannan kotu mai adalci ta duba halin da nake ciki. 'Yan yatsana da aka cire suna mun ciwo. Ƙashin haƙarƙari na sun karye guda wajen biyu. Da ƙyar nake yin magana. Ga karaya hannuna ma tana mun ciwo sosai. Ga sauran ciwuka a jikina. Ina neman adalci don Allah a taimake ni.
To Allah dai ya sa haka. A nan kuma shugaban majalisar shura na ƙungiyar Fulani ta ƙasa Alhaji Ahmad Usman Bello ne ya leko filin ƙwaryar ƙira, inda yake bayyana cewa hakan ya zame masa tilas la'akari da wani al'amari da ya ga ya kamata ya leko domin dai shawartar gwamnatin Kano a kai. Alhaji Usman Bello, shugaban majalisar shuran ta ƙungiyar Fulani ta ƙasa, ya bayyana cewa sun ankara da yadda wasu da sunan ƙungiyoyi a jihar Kano ke ta kiraye-kirayen gwamnati ta ba su dama har da kayan aiki domin dai kare gandun daji. Wani al'amari da ya ce akwai dai buƙatar gwamnati da mahukunta su yi karatun tanitsa, in ma dai har ya zama dole a tace a kuma tsefe tare da rerewa gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Domin dai a cewar Alhaji Usman Bello, irin hakan ce ta faru shekarun baya a jihar Kaduna da ya haifar da rikici tsakanin al'ummar Fulani da waɗancan 'yan banga da har dai zuwa yanzu waccan wuta an gaza kashe ta.
To dangane da wannan, a matsayinmu na iyaye kuma waɗanda suke da hannu akan harkar makiyaya, mun tabbata babban abin da ya ba wa Kano zaman lafiya rashin 'yan ƙungiyar sa kai shine babban nasarar da Allah ya taimaka mana gwamnatin Kano wato ta sami zaman lafiya a arewacin Najeriya. Don ba na jin akwai wata jiha da ake harkoki na rayuwa masu ƙarfi da harkar kasuwanci, hada-hada, komai na tafiyar arziki na tafiya daidai, ana zaune lafiya a arewa kamar jihar Kano. Ina tabbatarwa da gwamnati in ba wani iko na Allah ba a yau ta ce ta mara masu baya ko ta ba su kayan aiki su tafi su shiga daji, to ta ba wa mutanen da babu tabbas a kansu haƙƙin jama'a. Ya ishe ka misali, 'yan sanda ko soja, kana da ɗa ya yi makaranta ya gama sakandare, kila ma ya yi difloma, yana son aikin 'yan sanda ko yana son aikin soja, sai an tura shi an mai training, an mai interview, an mai komai, sannan in ya cancanta a bashi, sannan a kawo makami a danka masa a bashi haƙƙin jama'a. Amma yanzu ka ɗauko ƙarti wani ko sunansa ba zai iya rubutawa ba. Ɗaiɗai ne ma ƙungiyar da za a bincika ka tar da daga sama har ƙasa babu ɓata gari. Kusan yawanci duk su ne suke canza hanya su sami dama su yi. Domin farkon abin da fara tada rigima a jihar Kaduna, akwai wani gari ana ce mashi Birnin Bayero. Yan ƙato da gora suka shiga kasuwa a cikin watan azumi saboda wai an yi sata. Suka je suka sami makiyaya Fulani, tsoho da yaro da mace da namiji, suka ta datsa su da adduna suna duka da gora, sai da suka kashe mutum 64, sai da aka cike tifa da gawawwaki aka kai su NDF barkin soja a lokacin. To wannan shine farkon tada rigima. Kuma a Zamfara Magami, a nan ya ƙaddamar da 'yan banga, ya sai masu makamai. Daga ranna aka fara bala'i har yau da bai tsaya ba. To sun leƙo nan jihar Kano lokacin Dikko yana kwamishinan 'yan sanda. Suka je suka yi base a Kona a ƙarƙashin shugabancin wani wanda ke dama wantan ne, ana ta neman sa akan laifuka daban-daban. Yayi a jihar Kaduna, yayi a Taraba, yayi a Nasarawa, ko ina an tafi za a kama sai gudu. Sai gashi ya tafi Katsina, ya zauna can ya abin da zai, sannan sai gashi a Kano a wancan lokacin. Lokacin Dikko yana kwamishinan 'yan sanda. Ni da ji na kira DSS Bello, na ce to bala'i ya sauka a Kano. Ai ko ilai da zuwa an tarsu sun kamo shanun makiyaya daga cikin dajin Falgore, Abin da suka kama fiye da saniya 500. Kuma kowanne saniya aka kawo nan kwana ɗan gora, tirela kawai ake nema wacce za a ɗauke su a tafi da su a je a sayar. In an dawo da kuɗin su yi watan da su da ma'aikatan da suka ba su haɗin kai. Saboda haka abin da ake yi shine shiga daji suke yi. Duk inda suka ga makiyaya, to wannan makiyayi ɓarawo ne kawai. Da shi da jininsa da na 'ya'yansa da na matansa dukkaninsa sun halatta shi. Kashe su za su yi, su koro shanu su zo su yi watanda. Babu wata hujja, su ma ina suka san hujjar, ina suke da hujjar su kansu? To wannan shine abin da yake kawo tashin hankali. An taɓa kowa ya san saniya ba za ta kewatu a cikin gari ba, daji za a kai ta. Sai ce kuma duk wanda ya shiga daji saboda barayi na zama a daji shi ma zama ɓarawo, wannan hujja ce? Wallahi ina jan hankalin gwamnati ta yi hattara, ta yi hattara. Wancan abin da ya faru da an bashi da ba haka labarin Kano take ba.
Alhaji Usman Bello kenan, shugaban majalisar Shura ta Fuldan ta ƙasa a nan Kano. Bari kuma mu sake komawa kotun, inda nan kuma wata kotun ce ta yi umarni ga kwamandan barikin soja na Bakaba a nan Kano da ya kamata wani soja Lance Corporal Tunde Mamadu da ake zargin sa da kisan wani jami'in Karota. Wannan dai yana zuwa ne yayin da babbar kotun jiha a nan Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta bayar da umarnin ga kwamandan sojin na barikin Bakaba a nan Kano da ya kawo mata sojan Lance Corporal Tunde Mamadu wanda ake zargin ya kashe wani jami'in Karota mai suna marigayi Yahaya Idris Musa. Umarnin kotun dai ya biyo bayan roƙon da lauya mai gabatar da ƙara Lami da Abba Soron Ɗinki ya yi, duk da cewa su huɗu ake zargi da laifin, amma dai Mamadu bai halarci zaman kotun ba tunda aka fara shari'ar, yayin da sauran waɗanda ake zargin kuma ke ta halartar zaman kotun, wato dai gwari-gwari su sun kwatanta biyayya ga kotu. Ana dai zargin Lance Corporal Tunde Mamadu da Yakubu Abdullahi da kuma Sagiri Yusuf Bichi da haɗa kai wajen aikata kisan kai. Lamarin dai ya faru ne ranar 24 ga watan Afrilu na shekarar nan da muke ciki da misalin ƙarfe 3 na dare, a lokacin da wasu da ake zargin suna raka wata mota ne ɗauke da kaya. Rahotanni suka ce a lokacin mamacin wanda jami'in Karota ne shiga cikin motar domin dai gudanar da aikinsa, an kuma zargi sojan da burma masa wuka a ciki wanda hakan ya ja mutuwarsa, sannan kuma aka jefar da gawarsa tare da tserewa. Bayan dai saurare ranar 5 ga watan Disamba na wannan shekara dai za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare. A nan kuma iyayen wasu matasa ne suka zargi wasu jami'an tsaro da buɗe wuta akan wasu matasa har da harbi, al'amarin da ta kai mutum 5 sun samu mugayen raunuka. Al'amarin dai ya faru a unguwar Yalwa 'yan haya biyo bayan wata tarka-tarka da ta ɓalle tsakanin jami'an tsaron da kuma matasan yankin a lokacin da ake tsaka da kiɗan gangi. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron sun yi tsawa ne tare da cewa wancan kiɗan gangi fa ba za a yi ba, wani lamari da ake zargin matasan su kuma sun yi kunnen uwar shegu. Sai dai har ya zuwa yanzu babu wata hukuma da ta ɗauki alhakin wannan lamari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.